أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum. Sunana Suleiman Shitu Ahmad, Sakatare Janar na Timsam Ningi Chapter. Da farko muna mai bawa Maulan Shehi haƙuri bisa jinkiro da muka samu na ɓata lokaci tun ta kiran waya. Sannan da an yi akan ziyaran satin da ya wuce ne, Allah bai yi ba, muka sama tsaiko na ba da mota daga makaranta. Wannan ziyara ce ta musamman muka zo don mu yi da neman addu'a da shawarwari game da hidiman zawiya da yake gudana. To insha Allah, rashin muƙaddam baya kusa, akwai mataimakin muƙaddam, muna so da mu bashi yayi jawabin godiya ga maulanmu shehi da ya bamu damar lokaci muka zo wannan ziyara. Malalamin, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sunana Muhammad Al-Amin Nasir Sudani Madawan Bauchi, ni ne Deputy Muqaddam na Timsan Health Tech Ningi. Mun taso daga yan uwa daga Ningi, yan zawiya na Timsan da yan uwa, mun zo mu ziyara wajen Maulana Shehu Alfatai Attijani. Ziyara na musamman muka ɗauko muka kawo masa don girmamawa da kuma ba da haƙuri. Mun so mu zo mutum wancan satin, matsala aka ɗan samu, ba mu samu mun zo ba. Muna godiya da daman da ya bamu, zai fita amma ya jira mu muka kawo masa wannan ziyara. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka.
Na'am, masha Allah, Allah ya saka da alheri. Na'am. Na'am. To ni dai na gabatar daga ina, ni ne sakatare general na Timsa Ningi Chapter.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, muna murna ƙwarai da gaske da dama da aka bamu, da yan uwa kuma sun fara gabatar da bayani. Sunana Yakubu Muhammad Sadi, ni ne chairman da awa committee na Timsan Ningi Chapter. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين. Sunana Rabiu Ibrahim Innakawa, Jigawa State, Garam Local Government. Ni ne Vice Mu'azzim na Timsan Ningi Chapter, Mu'azzim. Ningi Chapter.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا وسلم. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك ربك العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mun yi farin cikin zuwa wannan ziyara da muka ziyarci Maulana Sheikh Abdul Fatai. Sakamakon mun yi ne zuwa wancan satin kuma Allah bai ba, sai aka samu tseko. Amma muna mashi fatan yi mana uzuri sakamakon kuskuren da muka yi. Sunana Musa Yahaya, ina matsayin Chief Library na Timsa.
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko Maulaya, muna godiya da irin dama da ka bamu. Allah Ubangiji ya saka, saboda mun jima muna neman wannan damar. Masoya da yawa muka baro kuma suka bamu sako na shi idan muka zo da Allah a sa saka cikin addu'a kamar yadda aka saba. Sannan ba karamar alfarma ba ce shi samun ka, shi yasa kowa da kake gani a nan yake ta muradin haka. Suna na Musa Muhammad a Bangi, mai yin aski a cikin College of Health Technology Ningi, masoyi ga Awal Fatai Sani Attijani. Masha Allah.
Assalamu alaikum. Sunana Habu Yunusa, ni ma mamba ne a cikin wannan tafiya da ake yi.
Assalamu alaikum. Sunana Bashir Ibrahim, ni ma memba ne a cikin wannan.
Assalamu alaikum, sunana Musa Shaibu, ni ma memba ne a cikin wannan tafiya.
Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Bashir Lawan Minti, ni ma memba ne a cikin wannan tafiya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sunana Abdullahi Isa, ni ma memba ne daga cikin wannan tafiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Musa Ibrahim daga Yaltek Ningi, ni ne Imam 2 daga Timsan. Muna wa Shehu godiya, muna farin ciki sosai da wannan zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Aliyu Tukur Aliyu, ni ne financial secretary na Timsan.
Assalamu alaikum. Sunana Nazifi Abdullahi, memba ne daga cikin tafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ismail Ibrahim, memba ne daga cikin wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Abdulrahman Ibrahim Sale, ni ma ina daga cikin memba na wannan tafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Najib Ibrahim Warji, na ɗaya daga cikin members na nan tafiya.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ibrahim Ahmad, ni ne chairman kilina na wannan tafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Hibullah Aliru, ni ne deputy cleaning na wannan Tumsan.
Sunana Abdurrahman Dalatu, ni ma memba ne a wannan tafiya.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Kabir, memba daga cikin wannan tafiya na Timsa.
Kowa ya gabatar da kansa? Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidil awwalin wal akhirin, sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan tu'arrifuna biha iyyah. Allahumma iftah alaina futuhal arifin bi haqqi sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, yan uwa masu albarka kuma masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗalibai na wannan makaranta mai albarka Health Tech Ningi, Health Technology kenan ko Ningi, wanda yake nan garin Bauchi, wanda kamar yadda yan uwa suke gani su ne suka zo muka haɗu da su mu ziyarci juna, in ziyarce su su ziyarce ni, duk dai gaba ɗaya ziyara kuma cikin Allah, fillahi lillahi wa ilallahi. Alhamdulillahi, wannan shine ake kiransa da al'ukhuwal islamiyya, yan uwantaka na musulunci, wanda wannan ukhuwa ɗin akwa tafi ƙarfi, tafi ƙarfi sosai akan ukhuwar da take ta jini, saboda zaka iya sabawa da ɗan uwanka na jini in ya bar Allah ka rabu da shi, amma ukhuwa ta musulunci tana da ƙarfin da babu abin da ba wani ƙarfi da yake iya karya ta. To alhamdulillah, kamar yadda kowannen ku daga cikin ku ya gabatar da kansa da sunansa, ni ma sunana Abul Fati Sani Attijani. Sannan kuma waɗannan a gaba ɗaya yaran ku ne. Wannan Muhammadu Jamal, shi ma ya gabatar da kansa, Muhammadu Jamal, tabarrukan bismi Rasulillah. Wannan kuma sunan Sayyidatuna Amina alaihi salatu wassalam, ana mata laƙabi da Faidiya. Sannan wannan shi ma ɗana ne, ana kiransa da Ibrahimul Mu'azzam. To alhamdulillah, mun gode wa Allah da wannan ziyara da kuka kawo mana. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske, ƙwarai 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 da gaske. Kuma alhamdulillah, ganin in fara da godiya na musamman wa an ce muƙaddam bai samu zuwa ba, amma akwai naibul muƙaddam, ga sakatare, ga wani ina wanda na ganshe ce mun dan Sudani ne shi dan ya sunanka? Muhammad Alamin. Sai da ka faɗa na ga kama wancan shi ɗanmu ne gaskiya, shine muƙaddam tiri, Allah ya saka maka da alkhairi, wanda mahaifinsa shine Maduhun Bauchi a yanzu, wanda muryarsa ta yi tseko da Yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanda aka ce Sudani, to an san shi da yaban Annabi. To Allah ya ƙara wa rayuwa albarka da dukkan sauran masoya. Alhamdulillahi, a gurguje saboda muna da tafiya yanzu, amma dai a taƙaice kamar yadda kuka faɗa, duk yan lokacin da muka haɗu da 'yan uwa ɗalibai irin haka, wanda yake ji ɗin nan ya kashe, wanda yake jin wani abu a wayan sai kashe. A ɗalibai mu ne ɗalibai, kuma duk yanda zan zo misali za a ba da shawari, ba zan ba da shawari a mazauni na wani ku ɗalibai ba, a mazauni na na ɗalibi ɗan uwan ku ɗalibi. Wannan tafiyar da ake yi da kuke yi, abu na farko da za mu gabatar da shawara shine musamman irin karatunku, karatu ne da dukkan ɗalibi ya sa a ransa cewa yana yin wannan abin saboda Allah, saboda kuma ya taimaki addininsa. Na farko a sa wannan, ku ɗan tsaya kawai ku bar abin da kuke karon Allah. Kowa ya sa a ransa yana yin wannan abin saboda ya taimaki addinin Musulunci, musamman irin kwasa-kwasan kunnen da kuke yi. Musulmai muna da ƙarancinsa a arewacin Najeriya sosai, muna da ƙarancinsa sosai, ku kun sani, ba sai an gaya muku ba. Mun sha bamban da sauran waɗansu waɗanda suke yankunan ƙasar nan, su Allah ya musu sun ɗanyi abin da yawa. To amma mu muna da ɗan ƙarancinsa a arewacin Najeriya. To yana da kyau mutanen mu su shiga irin wannan harka da kuke yi na likitanci da sauransu, a yi ta fafutuka, a yi karatun sosai. A wasu da dama sukan zaci cewan kai riƙe wannan iskan zai dinga shiga mun nan. Wasu da dama sukan zaci cewan a abin da ya shafi Musulunci sai karatun addini, a karanta Arabic ko karanta Islamic studies shine na karanta abin da yake harka da addini. La, ba haka ba ne. Musulunci wayewansa ya fi haka, Musulunci faɗinsa ya fi haka. Za ka iya karanta likitanci, wani ya je duk jami'o'in musuluncin duniya ya karaɗe su, ya yi tafsiri, ya yi hadisi, ya yi kaza, amma sai ka fisa kusanci da Allah. Saboda khairun nasi man yanfa'un nasa, mafi alkhairin mutane in ji Annabi shine wanda yake amfanan bayin Allah. Haka Allah ya faɗa, ya ce ma kuntum khaira ummatin, kun zamanto mafi alkhairin al'umma ne, ukhrijat lin nasi, da aka fitar da su don su amfani mutane. To daga cikin amfanin mutane akwai ka karanta abin da ya shafi addini, ka yi sanar da mutane addini. Akwai kuma irin wannan abin naku ta yadda idan mutum ya yi amfani da abin da Allah ya koyar da shi ɗin nan, ya taimaki Musulunci, ya taimaki al'umma, wataƙila sai ka iya ganin ya samu dace wanda wani wanda ya karanta addini ma in bai yi aiki da addinin ba, bai yi aiki da ilimin ba, sai ka ga bai samu wannan ba. So don haka wannan abin da kuke kai babba ne. Wani bawan Allah ina kallonsa, shi yana daga cikin abubuwan da yake yi na alkhairi, wanda aka tambaye shi bayan ya rasu sai aka yi mafarki da shi, likita ne, bayan ya rasu sai aka yi mafarki da shi, ake ce masa to me ya jawo ake ganin kaman aka gan shi a cikin annashuwa da fara'a da raha, ce me ya jawo Allah ya maka rahama? Ya ce ba da wani abu ba ne, kawai nakan kasance bayan lokacin aiki na, to nakan je kuma asibiti ina duba mutane, wanda duk yake da uzuri in ji uzurinsa, in ji kokensa, sai ya ƙara wa kansa wani lokaci akan lokacin asalin aikinsa. So don haka babban abu ne Allah ya baku, ku yi ƙoƙari ku kwaɗaitar, musamman muna son mu ga 'yan uwanmu mata a wannan fannin da yawa. Muna son a samu mata da yawa a fannin likitanci, a same su da yawa da yawa da yawa da yawa. Musulunci yana buƙatan ku ƙwarai da gaske, mutanen ku suna buƙatan ku. To babban abin da yake damun mu shine kullum mu ɗalibai a Najeriya mukan sa a ranmu za mu je mu yi karatu, amma don mu samu aiki, mu samu aiki, mu samu kuɗi, mu samu gida, mu yi aure. Waɗannan duka wasu secondary abubuwa ne, ba shine asalin primary assignment ɗinka ba. Asalin primary assignment ɗinka, babban target ɗinka ya zama na kana yi saboda Allah, kuma ka kalli al'ummanka wani irin gudumawa za ka iya bata. Ka kalli al'ummanka tana cikin matsala, mutanenmu suna cikin matsala, ku sa a ranku za ku yi wannan abin saboda Allah, za kuma ku yi ne don ku taimaki al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan niyyar da kuka sa a ranku, in kuka inganta ta, ita ce step na farko na samun ci gaba a duk gaɓoɓi na rayuwanku. Saboda a lokacin ka jingina wa Allah, ka ce dan shi kake yi, to shi kuma shi zai jibinci dukkan al'amuranka. Duk gurin da zai zamanto maka cikas, gurin da zai zamanto ka samu tawaya, ka samu na ƙasa, Allah sai ya taimake ka a gurin, sai ya cika maka saboda kyakkyawan niyyanka. To wannan shine na farko. Karatunku na likitancin nan a daure a yi shi, a yi shi da ma sauran bangarori, ba wai sai likitanci ba, saboda masu jin mu Sauran ɓangarori, abin da ya shafi engineering ne, abin da ya shafi su architecture ne, su meye da sauransu, duka muna buƙatan musulmanmu a same su da yawa, kuma maza da mata, maza da mata. Da haka muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa albarka a cikin abin da kuke yi, da abin da zai zamanto cikas Allah ya kawar muku da shi. Allah ya faranta zukatanku, ya faranta zukatan iyayenku da abin da kuke karantawa, ya faranta zukatan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Wannan shine magana na farko, nasiha da nake gabatarwa. Abu na biyu, bayan wannan, in an shiga makarantar kuma a tsaya. Manzo Allah ya ce, "Iza kunta fi amrin fa kun fihi." In ka ce za ka yi abu, ka yi kawai. To a daure, a daure, a daure. An san karatu akwai wahala. Yau ma wani sa'in ma sai ka iya tashi ma baka karya ba, kuma ga class yana jiran ka. Wani sa'in za ka iya zuwa wani guri da irin waɗannan abubuwan. So don Allah muna ba da shawara a daure, a daure, a yi, a ci gaba, kar a sa wani abu a zuciya na ragwantaka ko wani abu. A daure, a yi ta haƙuri, sai an yi haƙuri. Shi an ce wai man ɗalabal ula sahiran layali, wanda duk ya nemi wata ɗaukaka to sahiran layali, ka jira za ka yi ta hira da daddare sai ka hana idan ka bacci. Sannan Larabawa suna cewa yujinal inabu mina shauka, ana tsinkan inabi ne daga jikin ƙaya. Kaga inabi ai yana da daɗi, to amma kafin ka ji daɗinsa daga jikin ƙaya za ka soke shi, sai ƙaya ta sossoke ka, sannan ka san ko ka sa a baki to sai ka ji daɗi. To haka wannan karatun da kuke yi akwai wahala, akwai takura, kuɗin makarantar da ƙyar, abincin da zaka ci da ƙyar, wahala ya yi maka nan. Wani sa'in ma in ba a cikin hostel kake ba, ka taka da kafa daga gidan da kake ka je makarantar, ga rashin lafiya, ga biye, to amma sai ka yi haƙuri, a daure. Sannan abu na biyu, a tsaya a yi karatu da kyau. Kar a tsaya ana wasa kullum, ana gidan kallon ƙwallo, ana hira da abokanai, ana kaza. A ware wa karatu wani lokaci na musamman, a yi karatu, a yi karatu. Bayan an yi karatu, to wannan a hannun hagu kenan. Babban abin da zaka sa a hannun dama wanda ya fi kowanne kuma shine addu'a. Domin duk wani tertiary institution suna da sartse, ga wanda ya shiga ya san irin sartsan su, amma babu abin da yake kubutarwa sai abu biyu: addu'a da karatu. Kayi karatu, kayi karatu, sai kayi addu'a. Domin zaka iya yin karatun, kayi karatun, kayi karatun, kana ganin ka rubuta, ka yi jarrabawa, ka ci, kayi kaza, script din naka sai ya bata, sai yayi kuma kaga an samu aiki, kaga an komar da kai back to square zero ko? Ko kuma ya zama da lokacin kana ganin ka rubuta ka ci, malamin ya zo yana marking, amma lokacin da yake marking din yana cikin fushi. Daga sai ya ce kai kana ganin ka rubuta abin A ne, abin A ɗin nan da ka rubuta kawai malamin sai dai Ali ku zo, bismillah. An gane abin da ka rubuta ɗin nan, kana ganin ka rubuta A, ku shigo malam. Na wasu baki ne muka yi bayan Allah. Sai dai Ali. Alaikum salam. Malam Imrana, kana lafiya? Sannun ku, bismillah ku shiga. Masha Allah. Ana ganin abin da kana ganin ka rubuta A, malamin sai ya jawo shi ya ce to tunda haka ne duka na baku E, kafin ya zo kan script ɗinka sai kaga ka samu E. To a nan ne shi kuma, bismillah malam ku shigo. A nan ne daurin addu'a yake shigowa. An gane? A nan ne dauri na addu'a yake shigowa. Za ka yi addu'a, za ka yi addu'a. To duk waɗannan sartsi da za ka iya samu a cikin abubuwan da kake ganin ka yi ƙoƙari, sai Allah ya cika maka. An gane? To da haka muna ba da shawara a daure a yi karatu yadda ya kamata. Shawara na uku a gurguje, shawara na uku a gurguje, yan uwa, shine batun ita Timsan. Ya kamata, muna ganin abubuwan da suke faruwa. Kun ga dai a jami'o'in Najeriya abubuwa suna ta faruwa marasa daɗi. Mu ɗin nan 'yan ƙasa ne, muna da 'yanci kaman kowa. Jami'o'i da aka ce jami'o'i ne na gwamnati, duk wani ɗan Najeriya daidai yake da kowa, regardless of abin da ya shafi bambancin aƙidanka, a'a, kai ko bambancin addini ma, wannan musulmi ne, wannan kirista ne, a cikin musulman bambancin aƙidanku, wannan ɗan ɗariƙa ne, wannan ɗan izala ba wahabiye ne, wannan ɗan shi'a ne, wannan kaza, gaba ɗaya kuna sharing the same right ne, ba wani wanda ya fi wani. Da kirista da musulmi da wanda ma ba musulmi ba, wanda bai da addini, in dai ɗan Najeriya ne, kuna sharing the same right ne, ba haka ba ne? So amma za ku ga waɗansu abubuwa suna faruwa waɗanda ba ma jin daɗin su. A ƙarƙashin MSS za a taso a hana mutanen mu wazifa, a hana su kaza, a hana su kaza. Ina tunanin wannan abun ko da mutum bautan tsimbirbira yake yi, Gwamnati ta bashi yanci, kai baka da yancin ka hana shi, tunda makarantar nan yanda na shigo na fita, kai ma haka zaka shigo ka fita, baka da yancin ka hana. To abu na farko, ku kar ku hana wasu wanda duk suke da yanci yancin su. In mutum na da yanci, kar ku taka mai yancinsa. In dai ƙasa ta bashi kuma abin da zai yi nashi ne, ku bashi haƙƙinsa. Sannan amma kuma bil muqabil, kar ku yadda ku kuma a taka naku haƙƙin, kar ku yadda a taka haƙƙinku. Amma za ku rashin yaddan ku zai zamanto ta hanyar hikima da wayewa. Akwai shugabanni waɗanda suke masu adalci. Kun ga abin da ya faru a Maiduguri kwanan nan, haka kawai wasu sun zo suna wazifa, kawai aka zo aka ce an ɗauke su a fita da su daga cikin masallaci. Kai, masallacin nan ba kai ka gina ba, ba babanka ba ne ya ba da kuɗi aka gina, ba mamanka ba ne ta gina, ba Dangote ba uncle ɗinka ba ne, ballantana ka ce shi ya gina. Yanda masallacin nan yake, kuɗin gwamnati ne aka gina da shi. Na zo zan yi wazifa, na me zaka zo ka fitar da ni? Baka yadda da la ilaha illallah da istighfarin da nake ba da salatin Annabi, shikenan. Kai ma in ka zo zaka yi wani abu, in misali mu muna la ilaha illallah, ka kuma ka zo kana cewa ya Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya, zo ka zauna ka kira Ibnu Taymiyya, ba ruwan mu. Mu ka bar mu mu ce la ilaha illallah, kai kuma ka kira abin da kai kake ganin yayi maka, amma baka da yancin ka hana mu. To da haka ya kamata idan mu ya zamanto a waye. Kuma shiga cikin Timsan ba shi zai hana ku ku shiga cikin MSS ba. Ku shiga cikin MSS. Timsan wani far'i ne, saboda wannan abu ne da ya shafi 'yan ɗariƙa zalla, wanda ba 'yan ɗariƙa ba ba su shiga Timsan. To amma ita kuma MSS zaka ga da 'yan ɗariƙa da 'yan Shi'a da wanda ma ba kowa ba suna ciki. Da haka ku shiga ku yi musharaka, kar ku zamanto kun ware, kun zamanto a wani daban, ana ganin ku har ma a dinga kallon ku kaman wasu parasite kaska. Babu. Ku shiga cikin MSS, ku shiga ciki kuna harkar Timsan kuma kuna harkar MSS. Sannan kuma ku san haƙƙinku, ku san right ɗinku. In za ku nema, ku nema ta hanyar da ya dace, ba ta hanyar ɗaga hankali ba, ba ta hanyar tawaye ba. Ai yanzu alƙalami na magana, ta hanyar rubutu, ta hanyar zuwa wajen manya da yi musu bayani. Su manyan sun sani. Najeriya ya baku constitution din Najeriya ya baku yanci, ba wanda ya sai take muku yancin ku. Da haka kuma ya zama da cewa ana yin activities wanda za su amfanar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A tafiyan ku ya zama na kun samar da abubuwan da za ku ga alal akalli me za ku iya taimakawa masu rauni a cikin ku da ma waɗanda ba sa cikin ku, domin akwai ɗalibai waɗanda suke da rauni a cikin makaranta. To a mazaunin ku na ƙungiyar Timsan, wani ɗalibi kuɗin registration ɗinsa bai cika ba, me kuka yi don ku cika masa? Bai da lafiya, me kuka yi don ku taimake shi? Ba ruwanku da cewa wannan ɗalibin musulmi ne ko ba musulmi ba fa, ko Kirista ne, ba ruwanku, ku taimake shi kawai, makaranta ya haɗa ku. An gane? Lokacin irin waɗannan abubuwa na taimako da yawa, hatta ita kanta makaranta ku taimake ta. Akwai abubuwan da so da yawa in an ce gwamnati, mutane sukan ɗauka gwamnati wasu mutane ne suna nan za su zo su yi mana kaza. Ba haka ba ne. Gwamnati ni da kai mu ne gwamnati. Hakan an ce a makaranta akwai shugabanci, masu kula da shugabancin makaranta ni da kai ne. Shi shugaba kawai an sa shi a sama ne. To yaya za a yi duk wani abubuwan makaranta a alkinta su, kar a lalata su, tun daga kan classes, abin da ya shafi halls na makaranta, abin da ya shafi guraren zama, abin da ya shafi, za ku iya yin wani lokaci flowers da ake shukawa da me, Timsan ta yi wani abu don ta ga cewa wannan flowers din a cikin satin nan za mu yi ƙoƙari mu ɗauki nauyin aske su da gyara su da ba su ruwa. Wannan taimakon makaranta ne. Wasu kujeru sun lalace, a asusun Timsan tana da shi, ta ɗauka ta gyara, ta yi ta cewa makaranta wannan Timsan ne ta yi. To kaga wannan ana musharaka, ita kanta makaranta ana taimakonta. So wannan ya kamata mu tafi a waye da Allah da Annabi, kar mu dinga ja baya. Sannan abu na gaba kuma shine wanda ya fi kowanne muhimmanci, riƙe wannan ahadi na Shehu Tijjani. Ku riƙe ahadin Shehu Tijjani, kar ku yi wasa. Ku riƙe ahadin Shehu Tijjani, alƙawarin da kuka yi na riƙe ɗariƙar Shehu Tijjani, ku riƙe carbinku. Ai shiga zamanin nafsi nafsi, abubuwa sun cakuɗi, sun zamanto wani iri. Carbinka makaminka. Qul ma ya aba ubikum rabbi laula du'a'ukum. Me Allah zai yi da ku in ba da ba dan addu'an ku ba? Addu'a usilahul mu'min, addu'a ita ce garkuwar mumini. To istighfarin nan da la ilaha illallah da salatin Annabi ku riƙe ku yi ta yi, ba dan komai ba, ba dan komai ba. Kun ga zamani yanzu ana ta kidnapping, amma yanzu an fi yin kidnapping din imani, an fi kidnapping din imani. Ku riƙe la ilaha illallah, ku riƙe istighfari, ku riƙe salatin Annabi, ku yi ta yi, ku yi ta yi ba adadi. Sannan ku riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ayi ta yin hasbunallahu wa ni'mal wakil, ayi ta yin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Daga ƙarshe, bismillah wala, daga ƙarshe, bismillah, assalamu alaikum, bismillah, bismillah, bismillah. A riƙe Annabi alaihi salatu wassalam, an gane? A riƙe manzo Allah. Kun ga Zamanin da muka shigo yanzu, mun shigo wani irin zamani da ya fi kowanne bala'i. Yanzu ba abin takaici ba, a tsakanin Kirista da Musulmi ake tattaunawa kan girman Annabi ba, ana tattaunawa kan girman Annabi tsakanin Musulmi da Musulmi. Wannan musulmin yana ganin Annabi ya kai kaza, wannan yana ganin Annabi bai kai ba. Haka ne? To wallahi ku riƙe Annabi, ku riƙe Annabi. Dalili ɗaya ce, Annabi shine babul amni, kofan tsira guda ɗaya. Kai ka yaron nan wajen mamansa. Kofan tsira guda ɗaya da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bar mana shine Annabi Muhammadu, shine babul amni. Tunda Allah ya faɗa, wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai azabtar da mutane ba in Annabi yana cikin su, yana tare da su. Allah baya azabtar da mutane in suna istighfari. Su waye masu yin istighfari? Ba mu ba ne? To ka riƙe, kar ka yi wasa. Su waye masu ganin girman Annabi da soyayya sakaman su mutu? Ba mu ba ne? To kar ku yi wasa da Annabi, ku riƙe Annabi. An shiga zamanin da kowa ana ƙoƙarin a ga an raba shi da Annabi. Duk lokacin da ka zo, muna neman taimakon wane da wane da wane, ba ma son taimakon Annabi. A gani mutane ƙararra Musulmi yanzu an shiga zamanin da suna iya fitowa su ce ba su son taimakon Annabi. Haka ne? An shiga zamanin da kowa yanzu mu muna ƙoƙarin Annabi sallallahu alaihi wasallam dama a sama yake, wai mu kiyaye wannan mutuncin a zakatan al'umman Annabi. Wasu kuma suna ƙoƙarin sai sun rikito da Annabi a zuciya. Annabi ba a neman taimakonsa, haka suke faɗa. Ba za ka yi tawassuli da shi ba, Annabi bai ga Allah ba, Annabi mutum ne kaman kowa, a wajensu Annabi bai da albarka. Ba haka suke faɗa ba? To yanzu an zo an karkare gaba ɗaya ma dan dai a ruguzo maka da shi, iyayensa bayan aljanna ba ne. Ba haka suke faɗa ba? Astaghfirullah wa atubu ilai. Naqilul kufri laysa bikafirin. To ku ne ƙofar da Allah zai yi amfani da ku, ku ne silan shiryan bayan Allah. Ku riƙe Annabi, ku riƙe Annabi, ku riƙe Annabi, ku girmama Annabi cikin lamarinku, ku girmama Annabi cikin lamarinku, ku girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar ku zamanto masu izgili da lamarin Annabi. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Haka Allah ya faɗa. Ka ce musu ya Rasulullahi, abillahi da Allah, wa ayatihi da ayoyinsa, wa rasulihi da annabinsa, kuntum tastahzi'una kuke yin izgili, la ta'taziru, kar ku yarda ba yau daga yau ba wani hanzari, qad kafartum ba'da imanikum. Allah ya ce inda zaka yi wa Annabi haka ka zama kafiri bayan dan kana ganin kai mumini ne. Kuma wannan abubuwan da ake kar ka ɗauka wani ne zai zo maka da sunan John ko Peter ko Obi ya karɓi lamarin Annabi ya ƙwace Annabi a hannunka. A'a, me cewa ya yadda da annabin ne. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allahu akbar, Allahu akbar. Da aka yi uwa mu riƙe Annabi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya buɗa muku cikin lamuranku. Da abin da zai zamanto mai wahala a cikin karatunku Allah ya sauƙaƙe muku. Da abin da zai zamanto mai illa a ciki Allah ya kawar muku da shi. Allah ya raba ku da sharrin carry over, Allah ya raba ku da sharrin spill over, Allah ya raba ku da sharrin samun lower grade ma Allah ya raba ku da shi. Allah ya ba ku abin da duk kuke nema. Allah ya cika muku burinku, Allah ya cika wa iyayenku burinku, Allah ya sanyaya idanun al'umman Annabi da ku. Allah ya sa Allah ya aiki da ku wajen kawo sauƙi wa al'umman Annabi. Allah ya sa Annabi ya alfahari da ku. Allah ya yi wa karatunku albarka. Allah ya shiga cikin lamarinku, Allah ya ɗaukaka lamarinku. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda suke da kwaɗayin karatu cikin al'umman manzo Allah amma dama bata samu ba, Allah ya ba su, Allah ya ba su. Wannan makaranta ta ku Allah ya ƙara mata albarka. Shugabannin makarantar Allah ya musu albarka. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shugabannin state din mutum daga kan gabana zuwa ƙasa su ma Allah ya musu albarka. Allah ya ba su ikon ɗaukan sauke nauyin abin da Allah ya ɗora musu. Albarkan Sayyidina Rasulullah. Muna tare da ku sai gashi ina tsammanin sai da Ali baki ne muka yi ko Malam Imran daga Mangu. To ga baki ne muka yi daga Mangu, jihar Plateau kenan ko? Jihar Plateau insha Allah. To baki ne muka yi da Mangu. Waɗannan baki da kuka zo yanzu yan uwanku ne ahlullahi waɗanda sun zo daga makaranta Health Tech Ningi, sun zo mun yi ziyara cikin Allah. To Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan baki da suka zo Allah ya saka musu da alkhairi. Malam Imrana ya ƙoƙari, to Allah ya dafa, Allah ya shiga lamari. Muna godiya ƙwarai da gaske insha Allah. Malam Imrana, baka abin magana? Eh mana gabatar mana da bakin da ka zo shi insha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillahi, kasantuwar mu tare da wa'innan bayin Allah wadda suka kawo ziyara, wanda ya zamo ɗaya daga cikin garkuwa wa wannan addini namu sallallahu na musulunci, kuma ɗaya daga cikin garkuwa na kare mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda inda za mu duba baya da a ce da akwai su, da lamarinmu ba a yi mana haka ba, da yaƙi bai ci mu ba, wanda a kullum kafin su zo su shiga yaƙin farmaki ake kawo mana. To alhamdulillah, yanzu ko da yaushe su suke kai farmaki, dai ya zamo ana karewa. To mun gode wa Allah da samun su Shehu Abul Fatai a Tijjani cikinmu, kuma muna alfahari da shi, muna alfahari da dukkanin wadda suke aiki irin nashi. Ku kuma da kuka samu zuwa wannan waje, kamar yadda Shehu ya yi muku addu'a, to Allah ya amsa addu'an albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma abin da nake son isar shine, to alhamdulillah, to akwai bakinmu da suka samu shigowa yanzu, Shehu, wanda suka zo daga Mangu, wanda su ma masoya ne kuma sun so su yi musharaka da kai. Sai di bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurul mayamin. Mun taso ne daga dogon guri domin mu zo mu ziyarci yan uwa cikin Allah, mu yi ziyara, mu ga masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'inda muka sani a gari su ne su Malam Imrana, kuma su ne suka yi mana iso zuwa gurin ku ya shehi. Muna ziyara, muna son ku saboda Allah cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara kusanci, Allah ya ƙara tsayar da mu cikin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan makaranta da muka samu a nan, kaman ku da ba dogon lokaci ba, mu ma 'yan makaranta ne, kuma mu ma medical personnel ne, so mun san duk consequences da ake facing abin da ya shafi medical side. A wannan da yake kusa da ni shi ma Ningi yayi a shekara ɗaya da ya wuce ko biyu hakan nan, kuma yana cikin wannan ƙungiya mai albarka ta Timsan kafin nan kuɗe. Muna son ku saboda Allah, muna ziyara, Allah ya ƙara kusanci saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah, mun gode Allah, Allah ya saka da alkhairi. Waɗannan yan uwa, kamar yadda kuka ji, yan uwanmu ne ɗalibai daga Health Tech Ningi suka zo ziyara. Muna roƙo Allah ya karɓi ziyara, Allah ya saka musu da alkhairi. Suna cikin, wato wai an ce a ziyaratu ziyada, ziyara ƙari ne, samun haske akan haske. Suna cikin zo sun zo, alhamdulillah, sai ga su Malam Imrana da Saidi Ali daga bakinmu daga Mangu yanzu, kamar yadda kuka gani, Allah ya saka musu da alkhairi. Suna cikin waɗannan sun zo, sai ga wasu ɗaliban ma kuma daga Bauchi State University su ma sun zo yanzu insha Allah. Yanzu waɗannan an shiga batch A kenan, batch B za su shigo, batch 3 ma gaba ɗaya ko to batch 3 haka ne. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓi bukatan mu insha Allah. Ina ganin in babu wani abu za mu yarda, tunda na san kuma ba ku ƙarasa ziyarorin ku ba. Yawa. Yaya taƙaice?
Assalamu alaikum. Taliki game da abin Malam Abdulbar ya faɗa, kamar abubuwan da ya faɗa da yawa, amma maganar gidan zawiya wanda mun so yanayin lokaci ne babu da mu zo mu sami shi kan da Malam Abubakar ɗin ya faɗa. Inda ka faɗa akwai abubuwan da yawa da suke faruwa, musamman mu ɗin. Na farko, da kasancewan tun zamanin da duniya tana zaune kalau, muna ana wazifa ne tun kafin mu zo makaranta a Central Mosque. To irin wannan abubuwan ne yake faruwa, mu dai ba a taɓa koran mu ba, amma da daga ciki irin kula da hali aka dawo baranda da sauransu. To wannan provost ɗin dai Allah ya saka masa alkhairi, aka da ana yi a area class. To sai kasance kiristan ya omo sun zo a area class suke abunsu, wasu kiɗe kiɗe da sauransu, ko kuma masu karatu su zo su ta wucewa muna da su. To Allah ya saka wa wannan provost ɗin, ya ba mu waje wannan ga shekara 2 kenan ko 3 an yi foundation. Kullum muna ta ƙoƙari asusun mu mu samu mu gina. Daman wannan yanayi muke tsoro na damina, In damina ya zo, dole muke barin zawiyan mu dawo area classes.
Wannan ya gaya mun.
Yawwa.
Waye wanda ya kira?
Malam Abubakar, yawwa. To mun iya ƙoƙari dai namu mun haɗa, amma abin da muka haɗa ba zai yiwu ba. To har ga Allah, hidimar makarantar, kuɗin da ake biya na MSS, mu musulmai ne, amma ba wani percentage da ake bamu. To amma muna ta ƙoƙari, patrol ɗin mu suna ta bi, sannan mun ɗan zaga mun raba takardun taimako wanda a rubuta na kuma ina ga bai iso gare ku ba ne a gun Malam Abubakar ɗin. To wannan abubuwan ma challenge ne wanda muke samu yanzu, wannan shine
ke yanzu a taƙaice za ku zo mu yi wannan bayanin, amma a wannan gaban ina isarwa kamar yadda wasu suna kallon masu social media, waɗannan 'yan uwanmu ɗalibai da suka zo daga Health Tech Ningi, Allah ya saka musu da alkhairi. Ga challenge ɗin da suke fama da shi, musamman wannan ina kira zuwa ga almajiran Shehu Tijjani kai tsaye. Kun ji challenge da suke fama, ga ruwa, ga damuna ya zo, an kuma samu fili da za su gina masallaci. Don haka a nan muna baza kokon baranmu ga dukkan masoyin Annabi, ga wanda yake da abu, za mu karɓi namban kamar sakatare ko shugaba ko wani daga cikin ku, ga dukkan wani wanda ya ga yana da sha'awan zai taimake ku, insha Allah in ma zai gina muku masallacin complete daga farko har ƙarshe, to insha Allah sai a haɗa ku da shi, ya zamana kuna communicating da shi, insha Allah har Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa. Allah ya saka muku da alkhairi. Bi Fatiha da Salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Sai dai Ali, yawa, sai dai Ali ga shikenan ma